Yaya dai iyaye mata kuka soma motsi? Kuna fahimta da kyau? To idan kina so ki tsira, tunda ke ma kanki kin san ba daidai ba ne, to yaya ki nisantar da kanki, yaya ki kuɓutar da kanki? Shine ki tuna cewa idan kin ɓuya wa mijin, kin ɓuya wa abokiyar zamanki, kin ɓuya wa ƴaƴan kishiyanki, kin ɓuya wa kaza, to waɗannan fa baki ɓuya musu ba. Sun rubuta adadin yawan da mudun da kwanon awon da lokacin da yanayin da abin da aka yi fara da yanda aka dafa da yanda aka cinye, duk an kwafa. Kuma ba zai bayyana ba sai kiyama ta tsaya. Yau mutubular sara'ir kenan, ranar tonan silili, ranar fallasa. A wannan ranar ne duk wannan abin da ya bayyana. Malama, idan kin yi shekara 10 kina cutar mijinki bai sani ba, wallahi wannan takardar da wannan kyamarar sai an yi filayin ɗinsa, an gwada, an bayyana shi ranar alkiyama. Muna fahimta da kyau? Kuna fahimta da kyau? Don haka idan kina so ki nisanci saɓon Allah, ki guje wa saɓon Allah, duk abin da ke ki ringa tuna cewa waɗannan mala'ikun suna nan da ke. Shi yasa macen da ta zama na ban mamaki na ƙarshe ita ce matan da take da maza guda biyu ko uku a rayuwanta. Eh, ko uku a rayuwanta. Ga mijinta na aure, amma saboda wata buƙata tata ta duniya ko wata buƙata nata na rayuwanta, ta je ta sadaukar da kanta wani namiji ya kwanta da ita. Wannan shine idan tana ga ta ha'inci miji, ba za ta ha'inci waɗannan mala'iku ba, duk sun rubuta. Da wajen da ta je, da kamfanin ta je, da hotel ɗin da aka je, da kuɗin da aka bata, da abin da ta ci, da abin da ta sha, duk an rubuta. Haka nan idan matan da za ta zamo ta koya wa 'ya'yan mutane maɗigo, ta koya wa 'ya'yan mutane mace ta bi mace 'yar uwanta, ita ma waɗannan mala'iku sun rubuta. Uwanta bata sani ba, ubanta bai sani ba, an lalata mata 'ya, an kashe mata rayuwar 'ya, an koya wa 'yanta, har ta koya ma waɗansu, to duk waɗannan mala'iku sun sani. Ita da ko ta mutu, wannan laifin yana nan ana rubutawa sai ran da waɗannan waɗanda suka koya musu suka tsaya. Daga ran da suka tsaya kuma, in shekara 10 ne za a samu nan gaba sai suka tsaya, to adadin waɗanda suka koyi wannan fasikancin, maɗigon ko lalatawan waye da sauransu, ko ɗauke-ɗauken ko kaza ɗin, idan shekara 20 ne suka tsaya, tana kabari ana tura mata kamishin laifuffuka na shekara 20. Idan kuma wanda aka koya musu sun kai mutum 1000, to adadin yawan mutum 1000 na shekara 20 laifuffukan ta yana kabarinta. Maimakon ita a ringa rage laifuffukan, ƙarawa da a ringa. To amma idan mace ta ji a ranta cewa Allah na kallonta kuma yana kiwatanta, kuma waɗannan mala'iku suna ɗaukan duk abin da take yi ko duk abin da bawa yake yi, to za ta ji a ranta lalle fa bari in yi taka tsantsan in haƙura. Muna fahimta da kyau? Na biyu, daga cikin hanyoyin da mace ko ɗan adam zai nisanci saɓon Allah shine yaƙan kansa da kansa, mujahadatun nafs, tirsasa wa rai yin ɗa'a wa Allah tare da lanƙwasa ta da nosar da ita da danne ta kar ta je ta saɓa wa Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa al-mujahidu man jahada nafsahu fi da'atillah. Wanda ake ce masa mujahidi, mayaƙi na gaskiya, shine wanda wato ya yaƙi kansa, ya tirsasa ransa tana ɗa'a wa Allah akan abin da Allah yake so. Wal muhajiru, annabi ce wanda ya ce ya ƙaurace shine man hajara al khataya wa dhunub, shine wanda ya ƙaurace wa saɓan Allah da laifuffuka. Muna fahimta da kyau? To kullum idan mutum da ya saɓa wa Allah, Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin inna nafsa la'amaratun bisu. Ita rai kullum tana ingiza mutum ne zuwa ga saɓawa Allah. Ingizawa take, turawa take a saɓawa Allah, a saɓawa Allah. Muna fahimta da kyau? Sai ran da Allah subhanahu wataala ya tausaya mata ya jikanta. Kuna fahimta da kyau? Na uku daga cikin abin da idan mutum yana so ya nisantar da kansa ga barin saɓon Allah shine tashi tsayin daka wajen neman ilimin addini, shagaltuwa da ilimin addini. Allahu akbar. Yawaita karatun Alƙur'ani yana sa mutum ya kasa ganin saɓon Allah, ya kauce wa saɓon Allah. Yawaita nafilfili cikin dare yana sa mutum ya nisantar da kansa ga barin shaiɗan, shaiɗan baya iya rabuwa da shi. Muna fahimta da kyau? Neman ilimi, neman ilimi, sanin waye Allah, ya da ki bauta wa Allah, waye annabinki, wannan yana sa mai dai mutum ya kama tsira zuwa ga aljanna. Muna fahimta ko? Wato ya nisantar da kansa ga barin halaka, ga barin saɓon Allah, saboda kullum ilimi yana nusar da ni, yana nusar da ke ne, kaza babu kyau, kaza babu kyau, in bar kaza, in bar kaza, in bar kaza, in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza. Ina fatan fahimta. Kuma abubuwan da aka haramta mana sun fi ƙaranci sama da abin da aka halatta mana. Mun fahimci wannan? Ina fatan fahimta. Wato abubuwan da shari'a ta ce mana mu yi ya fi yawa sama da abin da ta ce mana mene kar mu yi. Mun fahimta da kyau? Allah ya kare mu gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana gaya mana cewa man yuridullahu bi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake nufin da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. Bi ma'ana sai Allah ya daura shi akan gane daidai din da sanin daidai din. Ina fatan fahimta. Kuma akwai ni'ima guda uku a wajen neman ilimi. Idan har Allah yana nufin bawa da alkhairi, na farko, yanzu yadda muka zo wa'azin nan, sai ki ji a cikin wa'azin kamar da ke ake yi. Ina fatan fahimta. Maybe yanzu a cikin abubuwan da na faɗa daga yanzu zuwa yanzu akwai wata wanda ta ji laifuffukanta, ko babu? To wannan yana daga cikin alama Allah yana son bawa da alkhairi. Saboda ki gane kin yi laifi ma wannan alama ce ta samun rahaman Allah. To idan kina son rahaman Allah shine sai ki je wajen karatu. Fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'u mu'minin. Allah ya ce ga manzo sallallahu ka tunatar da mu wa'azi yana amfani wa mini. To alama da ki zama mai imani. Ki ji kina son wa'azi, ki ji kina son karatu, ki ji kina son kaza. Muna fahimta? Na biyu, ki zo ba a yi tara wa'azi ba, kawai kin zo wucewa ne kawai sai kika je an sa wani karatu, sai aka ce ai mai laifi kaza gashi ta mutu, tana wuta, tana wuta, sai ki kashe kunnen ki je a ƙarshen, sai an ce ki ji an kai ta wuta. To malam da ni kake yi ne? Sai da na zo wucewa sai ka kunna kamar ya daki ko wallahi bai san da ke ba, bai san gidan ko bai san hanyar ina daki ka fito. Wannan alama ce ta me? Rahama daga Allah na ilimi. Na uku wanda ya fi kowanne kuma shine Allah ya taimake ki ya zama kina da abubuwa guda biyu. Na farko, kina ɗaukar littafi kina zuwa makaranta. Na biyu kuma, in kin yi kuskure mai gidanki da ya ce wance abin da kike min bana jin daɗin sa, ki gyara kaza, ki gyara kaza. Kin ga shekaru ya ci mana, yara muke haihuwa, bai kamata a gaban yara in na miki kaza ko ki abin nan ki ringa magana akai ba, ko ki ringa hanci na ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza ba. To ai kai din ne ni abin da kake min ina jin daɗi. Allah sa dai ba da ke nake yi ba. Ina ga wata kawai ina tsama kwala. Allah ya zama ka ko na kama tashar ne da ƙarfi o. Muna fahimta? To in har mijinki zai zaunar da ke ce miki wance ba na son kaza, wance ba na son kaza, to ki ɗauka Allah yana son ki da rahama. Domin mugun miji shi ne da ya miki haka ya toshe kunnenki, yana Allah Allah ki faɗa cikin wani jaraba, ya kuma ɗaki yana dariya ya ce tukunna ma, wani ma ya ruga miki da ashar, ce tukunna ma. Mun fahimta? Yana Allah Allah ya ji man gyaɗanki ya kwaɓe a ƙasa. Shi ba ta yake ɗaurawa dai ba, karya ke yake ƙoƙarin. Saboda me yasa kina karya masa soyayyen da ke alaƙa da ke da shi da ƴaƴayensa? Ba kya farfaɗo da ita, ba kya faɗan maganganun da zai ji daɗin rayuwa da ke, ba kya ba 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 babu. To idan kin tuna Allah, girman Allah, To sai ki nemo sinadarin da za ki farfaɗo da wannan dashen soyayyen da take ƙoƙarin mutuwa.